Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 125. Suna cikin haka Arif ya lallaɓo ya iso wajen ya same su. Jikin nasa alhamdulillah, ya samu kulawa daga wajen ɗan uwan nasa sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu sauƙin ciwon nasa. A ɗaya kujerar da ke fuskantar su ya zauna yana tambayar Imran me yayi wa sarauniyar triplet ɗinsu. Ya yi magana yana zarewa Imran ɗin idanu. Imran bai san time ɗin da dariya ta suɓuce mishi ba. Jiya da Arif ya zare mishi wa'innan idanun nasa, ai sai ya sa mutum ya gudu. Ita ma dai Rimsha ya bata dariya kuma ya bata tsoro. Ganin ta yi dariya ne ya sa shi shi ma ya saki ɗan murmushi. "Our queen, dariya yana yi miki kyau sosai," ya faɗa cikin sanyin murya. Ƙasa ta ƙara yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Kai idanunsa ya yi saman hannun nata, wani irin tausayin ta ya ji lokacin da ya kalli hannun. Har lokacin suna nan wasu iri da su, sun ɗan yi wani baƙi-baƙin ciwo, alamar wajen yana son warkewa. Sorry ya yi mata tare da gaya mata kalaman da za su sanyaya mata zuciyarta, ya kuma yi mata alƙawarin ba zai sake bari a yi mata makamancin haka ba. Amma fa da ni da ku mun san so ne ya ja hakan, ita da Imran ne ba su sani ba. Ba wani alƙawari, kawai son ta yake, yana dannewa saboda Saif take so. Kuma a zahirin gaskiya shi ya fi su Saif sanin menene so, domin kuwa shi ya fi su yawan shige-shige. Saif bai san menene so ba. Baya shiga irin waɗannan layin. Shi ma dai Asif yanzu ba za a yanke mishi hukunci ba, domin yanzu a sabon mutum yake, yanzu yake tantance daidai da ba daidai ba. Imran da yake wani gaya wa Rumsha su ba su son mata, to ga dai Arif ya kamu da soyayya. Sanin ba su son mata o aure. Sanin baya ya yi musu, ba sanin yanzu ba. Suna da niyyar yi ko ba su da shi, ko kuma mu ce Arif yana da niyyar yi, domin shi kaɗai ne ya san me soyayya ma a cikinsu. Kalamansa ya sa dukansu daga ita har Imran ɗin sun ji daɗi sosai. Imran ya mishi godiya. Ya da kai alamar baya son godiya, daga haka suka shiga hira. Ta saki jiki sosai ta mance komai ta biye musu. Suna tsaka da hira Asif ya kira Arif a waya. Wani daɗi na daban Arif ya ji ganin kiran Asif ɗin. Domin kuwa yana zargin Asif ɗin, yana ji a jikinsa akwai wani abin da yake damun ɗan uwansa. Ya yi mishi tambayar duniyar nan ya ƙi gaya mishi, sai dai ya ce mishi exams ne yasa ya shiga damuwa. Baya son ya faɗa ne, kuma duk wata hanya da Asif zai bi dan ɓoye damuwarsa ko menene Allahu a'alam. To sai da ya bi wannan hanyar. Idan ba su da suka mishi farin sani ba, ba za ka taɓa cewa akwai abin da ke damun shi ba. Ɗaukar kiran Arif yana mai sakarwa ɗan uwansa murmushi. Zaune yake saman irin wa'innan manyan balloon na gym ɗin nan. Babu riga a jikinsa sai dai wata shegiyar yar short da bata gama sauka zuwa cinyarsa ba. Gashi wandon ta matse shi. Irin dai wannan ɗan short ɗin da mafiya yawan masu motsa jiki suke sanyawa. To shi wa'innan santalatan cinyoyin nasa a waje. Kallon sa yayi akan wayar. "Asif, kana buƙatar aure fa." Ƙasa ƙasa cikin zolaya yayi magana. In haɗa ido da shi Asif yayi. Kuma Arif ya lura da rashin son haɗa ido da su da Asif ɗin yake yi. Dan baya son suna mishi kallon ƙurilla. "Mai Arif, ina kewarka ne fa yasa na kira ka." Sake maimaita maganar ɗazun Arif yayi. "Asif, kana buƙatar aure fa." Sai lokacin ya ɗago kai suka kalli juna. "To ai sai ku yi min auren ko?" Jinjina kai Arif yayi yana faɗin, "Ai ko baka faɗa ba, zan sama maka mata a Najeriya in tawo maka da ita." Ɗaura fuska yayi yana faɗin, "Ni bana son matan Najeriya. Ni ka bar wannan shirmen, ya jikinka?" "I'm good now. Hope kai ma everything yana tafiya yadda kake so." Girgiza kai alamar a'a, ba komai yake tafiya yadda yake so ba. "To me matsalar?" Shiru yayi tamkar shi da kansa bai san me matsalarsa ba. Abin mamaki take bawa Arif. Wai yau Asif ne da jin kunyar su sai wani kawar da fuska yake. Anya lafiyarsa? Abin al'ajabi kuwa kunya a cikin jinin William Jacob, su da kwata-kwata ma ba su san menene ita ɗin ba. Ganin kamar wani abin Asif yake ɓoye musu, a zahirin gaskiya kuma kunyar su yake ji yasa yake kasa haɗa ido da su. Shi kansa ya rasa me yake damun su da yasa baya iya haɗa ido da su. "Asif, ashe akwai wani abin da zaka iya ɓoye mana? Ashe akwai abin da bai kamata mu sani ba dangane da kai?" Cikin sauri ya ɗago kai jin yadda Arif ya yi magana. Hakan ya nuna in a serious matter as Arif yake. "No Arif, I can't hide anything from you. Trust me, ba wani abin da yake damuna, just kawai dai." Sai kuma ya shiru. "Anyway, just kawai ka riƙe maganar ka, no need ma ka gaya min. Yanzu dai ya school?" Kai Arif sarkin fushi. "To ni na ce ba zan gaya maka ba ne?" Yi maganar a shagwaɓe. Da mamaki Arif yake kallon sa. Wato idan ya tashi tsiyarsa har yanzu bai manta yadda ake shagwaɓa ba. "Arif, ba fa wani abu ba ne yake damuna. Kawai kullum sai in ji kamar ina so in yi aure." Wani irin ɗan iskan dariya Arif ya kwashe da shi. Wato just like husband and wife eh? So Asif husband. Bawan Allah shine abin da yake damunsa kuma ya kasa gaya musu. Allah mai iko, a gaba ɗaya family William Jacob shine kaɗai ya samu albarkar kunya. Arif kuwa tsabar mugunta dariya har da riƙe ciki. Zuba mishi ido Asif yayi yana kallon sa, su ma su Rimsha da mamaki suke bin shi da kallo. Dan a gaskiya ba su ji me Asif ya ce ba, da yake ƙasa ƙasa yayi magana, kuma na gaya muku kunya yake ji, hakan ya sa ma yayi maganar ƙasa ƙasa. Saboda tsabar iskanci irin na Arif sai ya ce, "No Asif, explain it dalla dalla for me, like how?" Yana magana yana guntsa dariya. Dan turo baki yayi, "Kai my blood. Ka san fa me nake nufi." "No, ni dai ban san me kake nufi ba, kawai ka yi explaining." Shiru ya ɗanyi kafin ya sunkuyar da kansa ƙasa. Wani irin kunya ce take ƙara rufe shi. Ya ciri tuta, ko ba komai ya zama zakara a cikinsu.
Shi kam Arif kamar zai mutu saboda dariya. Duk waɗannan abubuwan sai yanzu Asif yake sanin su. Bai ma san menene aure ba sai da Musharrif ya fara koya mishi irin su fiqhu da sauran littattafan addini. Shine ya san ma'ana mata da miji. A gaskiya ciwon Asif dai bata yi mishi adalci ba. Yana da 30 years a duniya amma babu abin da ya sani. Arif, please stop laughing at me mana. That's why fa na ƙi gaya maka what's going on. Shi yasa na ɓoye maka abuna ni kaɗai. Amma yanzu ka zo ka yi forcing ɗina na gaya maka, shine kake yi ta min dariya. Tsagaita dariyar yayi. Do you know what, Asif? Girgiza kai alamar a'a. Good. Sai kuma ya kwashe dariya. Shiru Asif yayi yana kallon sanka sankan wulakancin da Arif yake yi mishi. Gani yayi shiru yasa ya ce, "Sorry blood, zan gaya maka solution." "I'm so sorry, my Asif," ya faɗa yana daidaita natsuwarsa. "Arif, don't worry, ni ban damu ba. Tunda kayi dariya kayi farin ciki, to ban da wata damuwa. Burina dama na gan kuna farin ciki." Jinjina kai Arif yayi har cikin ransa yana mai jin tsantsan ƙaunar ɗan uwansa. Shawara ya fara bashi akan ya rinka kwana da alwala, sannan ya rinka addu'ar barci. Insha Allah zai rabu da wa'innan mafarkan mafarkan na banza. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Ya kuma ƙara jin ƙaunar Musharraf sosai da sosai domin ya ba da gudunmawa ba kaɗan ba a rayuwar Asif, wadda da ba dan shi ba da abin zai yi musu yawa, domin komai daga farko aka sake koya a Asif. Cikin hukuncin Allah yanzu komai na tafiya daidai yadda ake so da taimakon Musharraf. Kuma hakan ma ya sa Layin yake ƙaunar Musharraf ɗin, domin duk wani drama da suke da Asif yana ganin su a cikin kwamfutansa da kyamarar da ke gidan nasu, wanda ya haɗa da laptop ɗinsa. Suna tsaka da hira Layin ya yi wa Imran message akan Rimsha ta kawo mishi abincin rana, ƙarfe 2:30 ta yi. Wani irin faɗuwar gaba ta ji lokacin da ta ji saƙon Saif ɗin. Jikinta har ya fara rawa. Dama tana son ta tambayi Imran ɗin wai me Saif ɗin ya ci da safe ne, tunda ta zubar mishi da abinci. Amma sai Arif ya zo ya shashantar da maganar. Jiki ba ƙwari ta miƙe ta nufi cikin gida. Tunda ta fito garden ɗin, sai binta da wani mayun idanunsa gateman yake yi tamkar zai cinye ta. A kicin ta isko ma kamar dai kullum ya ji shigowarta amma bai ɗago ya kalle ta ba. Ko dai san halinsa. Wucewa ta yi ta wanke hannayenta, bata ce mishi ko sannu ba, domin ko ta ce mishi ma baya amsa, shi yasa kawai ta daina yi mishi magana. Cikin natsuwa ta zo ta ɗauki tire ɗin abincin, sai a lokacin ta fara jin wani azababben yunwa na kurkusan cikinta. Sai ta nufi kai wa Saif abinci, sannan ta tuna ashe ko abincin safe bata ci ba, kuma ba komai ne yasa ta tuna hakan ba face bala'in tsoro. A da take sosai tana tafiya gabanta na ƙara tsananta faɗuwa. Tsayuwa ta yi tare da daidaita natsuwarta sosai ta yi sallama cikin sanyin murya kamar kullum. A cikin zuciya ya amsa, hakan ma saboda ya san muhimmancin sallamar ce yasa yake amsa. Jin shiru yasa ta yi kamar yadda ta saba, wato ta kutsa kai cikin ɗakin. Tana isa tsakiyar ɗakin kafar idanunta suka sauka a kansa. Wani irin mahaukaciyar razana ta yi wadda ta sanya ta sakin tire ɗin abincin ya faɗi. A karo na biyu ta yi mishi kace-kace da ɗaki, gaba ɗaya komai ya watse. Wasu kayan abincin har kan gado, gashi babban abin haushin komai na ɗakin fari ne. Kuma ta lalata komai, gaba ɗaya bedsheet ɗin ya ɓaci. Ba komai ba ne kuma ya sanya ta wannan irin mahaukaciyar razana face ganin ainihin surar jikinsa da ta yi. Yana tsaye ne a gaban mirror, daga shi sai towel a ƙugunsa, da alama wanka ya fito. Iya ta bayansa ta gani ya sa ta razana. Ina ga kuma sun yi ido huɗu ba riga a jikinsa. To da ta tsaya ta kasa saka daga ido ta kalle shi. Haka zalika ta kasa gaba ta kasa baya, sai dukan uku uku zuciya take yi. Ji take ranta na barazanar fita daga gare ta. Wani irin wahalallen yawu ta haɗiya. Wasu zufar wahala suka fara karyo mata gefe da gefen kunnenta. Cikin nutsuwa yake aikin da ke gabansa, wato gyara gashinsa. Tamkar bai san mutum ya shigo cikin ɗakin ba. Tana tsaye a wajen tana kallon ƙasa ta kasa motsa har ya kammala gyaran gashinsa ya shafa lotion, sannan ya feshe jikinsa da turare. Bayan ya gama cikin wannan nutsuwan tasa mai ɗaukar hankali ya juyo. Ko kallon inda take bai yi ba. Dressing room ɗinsa ya nufa lokacin da ya juyo, ita kuma tana kallon ƙasa bata ɗago ba dan saboda tsabar bala'in tsoro. Jin ya shiga dressing room ne ya sa ta duka ta fara kwashe kayan abincin da sauran irin su fruit, sai kuma lokacin ne jikinta ya samu damar yin rawa. Ta kasa tattara kayan saboda bari da jikinta ke yi. Sai za ta ɗauki abu ta kasa. Wani irin wahalallen kuka ta saka ƙasa ƙasa. Ita ina za ta saka ranta ne yau? Tana haka har ya fito sanye da wando three-quarter fari tas da kuma riga polo shirt sky blue. Ba ƙaramin kyau ya yi wa kayan ba. Da ya yi niyyar idan ya fito ya bata punishment mai wahala da tsauri domin ta shiga hankalinta da kyau, amma kuma ganin yadda jikinta ke rawa, hannunta sai rawa ke, ta kasa ɗaukar kayan abincin tana duƙe a ƙasa. Hakan ya sa ya wuce ya fita, domin idan ya yi wani yunƙuri kaɗan yana da tabbacin kisan kai zai yi. Saboda ya lura wannan yarinyar tsoro ma ya sara mata gaba ɗaya, kuma tana matuƙar cin albarkacin Imran da kuma farin cikin da dadinta yake sanya Asif. Ba don haka ba da yanzu wani zance ake yi. Ganin ya fita bai ce mata komai ba ne yasa jikinta ya ɗanyi ƙwari. Ta tattara ƙarfinta duka ta miƙe ta hau gyara mishi ɗakin. Tana roƙon Allah da ya bata ikon rinƙa faranta mishi. Ita kullum suka haɗu cikin laifi take, kullum sai ta yi mishi laifi. Dan ma Allah ya sa Arif yana taimakon ta. Ai da ya jima da ɓallata. Ta tattara mishi ko ina, sannan ta miƙe ta fita da kayan abincin ta goge ko ina. Sai ta tabbatar wajen yayi tsaf sannan ta Fice daga ɗakin ta nufi wajen su Imran don ta gaya musu abin da ta yi. Ba za ta iya koma ɗakin ta ba domin tana matuƙar jin tausayin Saif ɗin. Ta san tunda ya ce a kawo mishi abinci, to tabbas yunwa yake ji. Gashi ta zubar mishi. Kamar yadda ta bar su Imran, haka ta dawo ta same su. Kusa da Imran ta kuma ta zauna. Cikin harshen Turanci ta gaya mishi abin da ya faru. Shiru Arif ya ɗanyi kafin ya ce ta kira mishi Mark. Cikin sauri ta miƙe ta nufi cikin gida. Da kallo suka bi ta da shi, kowa daga cikinsu da abin da yake tunani a kanta. Ta za ta shiga cikin falon suka yi karo da shi yana fitowa. Yana tafiya yana latsa wayarsa. Yau ma dai sake buge mishi waya ta yi. Sai dai wayar bai kai ƙasa ba ta tare. Cike da tsoro ta miƙa mishi wayar. Saura kaɗan ta furta kalmar sorry, sai kuma ta tuna Arif ya gaya mata babu kalmar sorry da Saif ya tsana. Da ta yi gangancin furtawa kuwa, da sai dai a kwashe ta sumammiya. Da sai ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari wanda zai sanya ta barin duniyar mutane, amma kuma bata furta ba. Cikin girmamawa dai ta miƙa mishi wayar. Ba tare da ya kalle ta ba ya karɓi wayar kawai ya wuce, domin shi ma addu'a yake taya ta da shi akan kada Allah ya sanya ta ji saukar hannunsa a jikinta, domin duk ranar da ya mare ta ko ya dake ta, to da wuya ta sake moruwa. Wani daɗi ta ji bai dake ta ko ya ɗago ya kalle ta ba. Yau sau uku kenan ta yi mishi laifi. Da safe ta zubar da abinci, da rana ma haka, sannan ga buge mishi waya yanzu, amma duk ya danne saboda baya son ya yi kisan kai. Kicin ta koma ta kira Mark, ta dawo garden ɗin nan ta same shi a wajen kuma inda ta tashi ya zauna. Kusa da Imran kenan, turus ta tsaya ta kasa ƙarasawa. Zuba mata ido Imran ya yi. Shi kuma Arif da ya ga hakan sai ce ta zo ta zauna kusa da shi. Ba musu ta ƙarasa wajen ta zauna kusa da shi ɗin. Sai wani nuƙu-nuƙu take yi, shi kuwa Saif daga su Imran ɗin har ita tamkar ba da su bai san da su a wajen ba. Shiru suka kasance a wajen har Mark ya zo. Umarnin Arif ya yi mishi akan ya sake ɗora wani abincin domin abincin layin ta tashi aiki. To ya amsa da shi daidai lokacin kuma wayar Rimsha da ke kusa da Imran ya fara ringing. Wayar yana daidai tsakanin Saif ne da kuma Imran ɗin, saboda a nan ta zauna ɗazu. Jin ƙarar wayar ba ƙaramin haushi ta bashi ba, gashi ta fi kusa da shi kuma waƙa ce ringtone na wayar. Ai ko Imran na ƙoƙarin ɗaukar wayar ya riga shi ɗauka, ya yi wurgi da ita. Shi da kansa bai san ina ya yi wurgi da ita ɗin ba, domin kuwa kallonsa akan wayarsa ne har lokacin. An yi sa'a kusa da Arif ya wurga wayar. Hannu Arif ya sa ya yi maza ya cafke wayar tare da miƙe mata wayanta. Za ta miƙe, Arif ɗin ya zauna da ita. Ba don kuma ba sai dan yana son Saif ya rinƙa sauraron daddaɗar muryarta. Ɗago kai tai tana kallon Arif ɗin da mamaki. Me yasa zai hana ta tafiya ta je ta yi wayarta? Tsoro take kada ta fara waya a nan Saif ya daka mata tsawa. Yanzu gashi iya ringing na wayar ma kawai ya ji ya kama ya yi wurgi da ita. To ina ga kuma ya ji tana zuba hira. Dubawa da za ta yi waye mai kira nata, sai ta ga new number. Sai kira aka yi domin ta baya ta katse. Cikin sauri ta ɗauka don kada layin ya sake jin ringing na wayar nata. Tana kuma tsorace saboda new number ce da aka kira ta da shi. "Hello my Rumsha iyayen ƙauna, wato kin mance da ni ko? Kin koma gidan masoyi kin manta da ni," cewar Akila. Domin ita ce ta kira ta a wayar da sabuwar namba. Allah ya sa su Arif ba su jin Hausa, ba su ji me Akila ta ce ba. Shi kan oga dama ko ya ji ba shiga harkar zai yi ba. Ita ce ‘yar wahala da wahala bai ishe ta ba, take da kwan wahala wai son shi. Wani irin ƙayataccen murmushi ta saki har sai da dimple ɗinta da kuma wushirarta suka bayyana. "Anty Akila, na yi kewarki, na yi kewarki sosai wallahi. Yaushe zaki zo mu haɗu?" Ke dai zan cewa yaushe zaki zo Rimsha. Ni kam heartbeat na ya hana ni fita. Daga school sai gida. Bayan haka ya ce ko leƙa waje bai yarda da na yi ba. Ƙara faɗaɗa murmushin kan fuskar da ta yi. "Anty Akila, to ni dai ban san yaushe zan zo ba amma." Ba ta kai ƙarshen maganar ba zazzaƙan muryarsa ya katse ta, gently ya furta, "Get out." Ya yi maganar ƙasa-ƙasa cikin sanyin murya. Kuma ya yi magana ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Gidan Abu. Misalin ƙarfe 5 na asuba Nawid ya farka. Abun mamaki sai ya gabata kan gadon. A hankali ya miƙe tare da zuro ƙafafunsa ƙasan gadon ya kunna wutar ɗakin. Can sama dadduma ya hango tana zaune tana karatun Alƙur'ani. Baiwar Allah, Akil ya riga ya koya mata karatun Ƙur'ani. Abubuwa da dama dangane da addini ya koya mata, ciki har da su azkar. Miƙewa ya nufi toilet, wanka ya fara, ya ɗauro alwala. Kusa da ita ya zo ya tsaya, ganin shi ya sa ta miƙe hannunta riƙe da Alƙur'ani ta nufi saman sofarsa ta zauna. Tsayuwa ya gabatar da raka'atan fajr sannan ya nufi masallaci. Ita kuma ta dawo sama dadduman da gabatar da sallar asuba. After some minutes bayan ta idar da sallah ta yi karatu har rana ya fito, ta yi azkar ɗinta ta miƙe ta nufi waje. Tana ƙoƙarin fita shi kuma yana ƙoƙarin shigowa. Karo suka ɗanyi. Da sauri ta yi baya tana sunkuyar da kai. Zuba mata ido yana kallon ta sosai. Ƙasa ta yi da kanta cikin sanyin murya da girmamawa ta fara magana. "Ina kwana yaya Nawid?" Da nauyin ajiyar zuciya sauke kafin ya amsa mata tare da tambayar ta ya kwanan baƙunta. Ta da kunya ta amsa mishi da lafiya. Gaba ɗaya kunyarsa take ji domin ta tashi barci ta tarar ya raba ta da kayan jikinta. "Ina zaki je yanzu da sassafen nan?" Yayi magana yana ƙara tsare ta da ido. "Wajen Ummi zan je. A nan ɗin na takura miki ne?" Yayi magana cikin zolaya. Girgiza mishi kai ta yi tana faɗin a'a. Wucewa ya shige cikin ɗakin. "Zo ki yi kwanciyar ki, sai zuwa anjima sai ki je. Yanzu ko da kin je ma tana barci bata kai ga tashi ba." Kamar za ta yi kuka haka ta juyo ba don taso ba. Saman sofa ta zauna tana wani rakuɓe rakuɓe. Da mamaki yake kallon ta, ya rasa me yasa take gudun shi haka.
Tabbas kwakwalwarsa tana gaya mishi akwai dalili, domin ko shekarunta nan ta wuce a ce sai an zauna an yi mata wani ƙarin bayani game da aure. 21 years take da shi a duniya yanzu. Tsare ta yi da idanu, yana son karantar ta domin ya gane menene matsalarta. "Tashi ki zo nan," shine abin da ya faɗa. Ba musu ta tashi ta koma kusa da shi. "Me yasa ke gudu na har haka ne, Afiya?" Ƙasa ta yi da kanta. "Babu komai, yayi Nawid." Ta yi magana cikin sanyin murya. Hannunta ya riƙo a cikin nasa. "Ni yayanki ne. Kada ki mance da Ummi da Anty Khadija yan uwa ne. Dan Allah ki gaya min menene yake damun ki. Kada ki damu kuma kada ki ɓoye min." Dan sa ta kallon shi sai ƙasan ido. Da gaskiya yayi Nawid, babu komai. Gefen sa ya nuna mata ba tare da ya sake magana ba. Ba musu ta ƙarasa haihuwa saman gadon. Ta kwanta a gefensa. Shi ma kwanciya ya sanya kansa a saman filo da ta kwantar da nata akan. "Ba zan ɓoye miki ba, a lokacin da aka bani auren ki kwata-kwata babu son ki ko kaɗan a raina. Amma daga daren jiya zuwa yau Allah ya jarabce ni da son ki. Ina fatan ke ma kina so na." Ni magana can ƙasa ƙasan makoshinsa. Ɗan juya ta yi kaɗan. "Ina son ka ni ma, yaya Nawid." "Da gaske?" ya faɗa cikin zolaya. Gyaɗa mishi kai ta yi. "Kada fa don kin ga idona ne yasa kika faɗa hakan. Fata na Allah ya sa babu wani a zuciyarki." Na ma cikin zolaya yi magana. "Yaya Nawid, ba wai don ganin idon ka ba ne, wallahi da gaske ina son ka. Kuma ni wallahi ban taɓa yin soyayya ba. Ba ni da saurayi ko a school. Ni ko ma a ina bana kula kowa. Zaka iya tambaya ma ka ji." Hannu ya kai ɗan ja hancinta yana murmushi. "To waye zan tambaya ɗin?" "Ni ma ban sani ba, kawai dai ka tambayi ko ma waye." Ƙara juyawa yayi da kyau ta yadda zai samu damar ganin fuskarta. "Ni ba sai na tambayi kowa ba, domin kuwa na taɓa kama ki kina soyayya. Akan ido na kika sace wa wani saurayi bawan Allah zuciyarsa da kallo ɗaya." Zaro ido waje ta yi. "Ya Nawid, a ina kaka yi hakan? Kuma ni Afiya ɗin ce na yi hakan?" Ta kai ƙarshen magana tana yin da idanu. Ɗaura fuska yayi sosai. "Eh mana, ke ɗin dai ai a gabana aka yi komai." Shiru ta ɗan yi tare da nutsa ƙwaƙwalwarta a cikin tunani. Ita dai ta san wallahi ba ta taɓa tsayawa da wani saurayi ba, ba ta taɓa soyayya ba. Lufi ta yi ƙoƙarin koya mata soyayya, ta yi ƙoƙarin haɗa ta da maza, amma dama ita ba ta taɓa yarda ba. Karatu kawai take. "Yayin Nawid, ni wallahi ban tuna yaushe aka yi hakan ba. Ni ba zan iya musu da maganar ka akan cewa ba haka ba ne, amma dai abin da zan ce, kila daga ɗan nesa ka gani, to kila mai kama da ni ce sai ka kamar ni ce." Katse ta yi da cewa, "Ba wata mai kama da ke ba ce, ke ɗin ce ba wata ba." Shiru ta ɗan yi na ɗan lokaci. "Tam, shikenan yayi Nawid, na yarda ni ɗin ce, amma ka yi haƙuri." Shafa fuskanta ya yi. "My beautiful wife, jiya ba kin sace zuciyar mijinki da daddare a nan ba? To ai shine saurayin da kika sace wa zuciyar, kuma ai kin ga a gabana aka yi komai ko?" Ba san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Tsare ta yi da idanu yana kallon yadda take murmushin gwanin ban sha'awa. Gani yana kallon ta sosai ya sa ta ɗan sauke idanunta ƙasa. Kunya take ji? Da kallon ta kan fuskarsa ta yi, ɗaga mata gira yayi. Ƙara faɗaɗa murmushin fuskanta ta yi, ba ƙaramin daɗi ya ji ba ganin ta yi murmushi kuma ta ɗan saki jiki. "Gaskiya fa ina ƙara yi wa Allah godiya, sannan ina ƙara yi wa abina godiya da ya mallaka miki. Ya zama dole gobe mu je mu gaida shi. Na ji daɗin bani ke da yayi." Hannu ta sa ta rufe fuska tana murmushi. Tuni ya wantar da ita da wani baƙin ciki, cikin ƙanƙanin lokaci ya sa ta nishaɗi. Ya dinga zuba mata kalaman soyayya masu daɗi. Umaisha ce ta kira ta. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Hello Umaisha," ta yi magana cike da so da kuma ƙaunar 'yar uwarta. "Anty Afi, ina kwana?" "Lafiya lau Umaisha. Ya su yaya Akil?" "Suna lafiya. Yaya Nawid da kuma Ummi?" Nisa ta yi tana mai ƙara faɗaɗa murmushinta. "Wallahi kowa yana nan lafiya Umaisha. Amma lafiya kika kira ni da sanyin safiya haka? Ya kuma aka yi Yaya Akil ya ƙyale kika yi kira da sanyin safiyar nan?" Shiru kaɗan Umaisha ta ɗan yi kafin ta ce, "Wallahi Anty Afi, satar hanya ne na kira ki. Yanzu haka Yaya Akil yana ɗaki yana kwance. Na ce mashi ina zuwa ne. Shi ne na zo kicin na kira ki. Yanzu dai mu yi magana da wuri kin ji? Dan kin san halinsa sarai, yanzu ya ce na kira 'yan gida ina damun su da safiya." "Ok, to menene? Ina jin ki." "Anty Afi, Ummi ne ta kira ni jiya. Ta ce na ɗauko mata kuɗin Yaya Akil har ₦10 miliyan. To dama yau da daddare ya ce za mu je gida. Kuma na ce mata idan za mu zo gida zan kawo mata. Dama zan ɗauka mata 2 miliyan ne a cikin kuɗinsa da yake ajiye a bedroom ɗinsa. To amma tsoro nake ji, na rasa ya zan yi, na rasa meye mafita. Na rasa wajen waye zan nemi shawara. Dan Allah ki cece ni. Wallahi ina tsoron ɗaukar abin da ba nawa ba." Ta kai ƙarshen maganar tana kuka. A kula Afiya ta ce, "Sai dan uban miliyan 10. Ke Umaisha baki da hankali ko? Ta yaya zaki yarda da wannan abin? Kina da hankali kuwa? Ina ilimin ki naki yake ne? Ina karatun da kike yi kullum? Haka Allah ya ce ki yi? Allah bai ce a yi wa iyaye biyayya wajen saɓonsa ba. Ki sani naira ɗaya na mijinki idan kika ci ba tare da ya baki ba, to fa wuta kika ci. To tun wuri ki da hayyacin ki, kin ji na gaya miki." Me yasa ba za ta tambayi Abi ba? Idan ma Abi ya ki bata, ai ya Irfan kam ya zama mishi dole ya bata. To wallahi kada ki kuskura ko naira ɗaya na yaya Akil ki taɓa ba tare da ya baki ba. Tana hawaye ta fara ba Afiya ɗin labarin yadda suka yi da Ummu ɗin da har ta yadda za ta ɗauko mata kuɗin. Jin hakan ya sa jikin Afiya ɗin mutuwa. Allah sarki uwa da ‘ya. Komai lalacewar uwa, in dai ta san ta yadda za ta yi magana da yaranta, to tabbas ba makawa za ta yi galaba a kansu.
Ta rasa me za ta ce wa Umaisha ɗin kuma again. Anty Afi, kina jina? 'Yar firgita ta yi jin muryar Umaisha ɗin. Baiwar Allah ta shiga duniyar tunani domin ta gaskata zancen Ummu ɗin. Musamman ma da ta ji an ce Abi ya ce ba zai biya mata ba. Ta san halinsa sarai, tabbas zai iya cewa ba zai biya ɗin ba domin yana da zafin rai da saurin fushi, sai dai kuma yana da saurin sakowa. Sai dai ba san Ummu ta yi amfani da ciwo ba ne domin ta san shine kawai zai yi saurin karyar da zuciyarsu. To nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku.